Alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Salaha Ibrahim Musa zan gabatar. A makon nan ne aka gabatar da juyayin cika shekara guda da shahadar Qasim Soleimani da aka gabatar a Qom na Jamhuriyar Musulunci da ke Iran, kamar yadda wakilinmu na can Zakariya Umar Sanda ya bamu labari.
A daidai wannan lokaci ƙarfe 7 na dare agogon Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda a irin wannan rana ta 6 ga watan 10 shekara ta 1398 a lissafin kalandar Farisawa, ake gudanar da babban taron zagayowa da tunawa da marigayi Shahid General Hajji Kasimu Suleimani a babban ɗakin taro ta ƙasa da ƙasa da ke cikin jami'ar marigayi Imamu Khomeini Kadasallahu Sirra a birnin Qom mai tsarki na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. An gudanar da jawabi iri daban-daban daga mutane daban-daban akan shahadan wannan gwarzon. Bayan jawabin General Falla Azadeh, wanda ya wakilci rundunar sojojin Jamhuriyar Musulunci, sai masana masu shari akan al'amuran shahadan shahidin ne ake ta kira ta majigi don gabatar da jawabi daga ƙasashe daban-daban na duniya. Kasancewan ana fama da annoban corona, ba za a haɗa mutane da yawa a waje ɗaya ba. Idan dai za a iya tunawa, shugaban Amurka mai barin gado Donald Trump ya ba da umarnin aiwatar da wannan ɗanyen aiki. A watan gobe na Janairun sabon shekara ta 2021 zai bar fadan mulkin Amurka, shekara guda bayan ba da umarnin kisan wannan gwarzo bayan faɗuwa zaɓe ƙasa warwas. Shugabannin Iran dai sun ba da sammacin kamo Trump da zaran ya sauka mulki don hukunta shi akan wannan ɗanyen aikin. A ƙarshe an nuno fina-finan tarihin nasarorin General Haji Kasimu ɗin a gidan soja tare da yaƙe-yaƙen da ya jagoranta kuma aka yi nasara. Ƙarshen rahoton kenan, Zakariya Umar Sanda, Almizan TV, daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
An gabatar da zaman juyayin shahadar Sayyida Zahra a Markaz Ƙofar Waika na kwana 2, in ji wakilinmu Jafar Mustapha Sarina.
Mahalarta wajen zaman makokin suna sanye da baƙaƙen kaya don nuna juyayinsu na rashin ɗiyar Manzon Allah, Sayyida Fatimatu Zahra. Malam Ishaq Muhammad Fudiya shi ne ya gabatar da jawabi a rana ta farko. Malam Ishaq ya kwararo jawabi sosai tun daga wafatin Manzon Allah har ya zuwa abin da ya yi sanadiyyar wafatin Sayyida Fatimatu Zahra. A cikin jawabinsa yake cewa, Allah cewa ya yi, ya ku waɗanda kuka yi imani, in za ku shiga gida ku yi sallama, kuma kar ku shiga ku bari a ba ku izini. Amma gidan Sayyida Fatima ba batun sallama ake ba, ko ba da izini. A'a, ƙarfi suka sa suka daki ƙofar, alhalin Sayyida Fatima tana bayan ƙofar. Kuma shi shugaban 'yan ta'addan an ce masa Fatima na jikin ƙofar, ya ce ko da ɗin ma mu muka ɗauka da sauƙi, ƙila yana nufin ko da Fatima tana jikin ƙofar. Haka suka danna cikin gidan, wani a cikinsu ya sa hannunsa ya mare ta. Malam yana faɗa cikin kuka ya ce mari wulaƙanci ne musamman ga 'ya mace, kuma matar aure, bare kuma shugabar matan duniya. Nan wajen zaman makokin ya ɓarke da kuka. Haka ma a rana ta biyu, Malam Abdulkadir Hassan Gwammaja ya ɗora daga inda Malam Ishaq Fudiya ya tsaya a jawabinsa. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijar.
An kashe maka mata wai ka bizne a tono ta. Imam Ali duk ya daura hakan wasiya ya ɗauke ta. An kashe Ali da Fatimatu, Hassan Husaini ‘'ya'yanta. Tanta. Sharafaddin na Asurul Mahadi Mahadi ajjalan ɗanta abadan kwa Fatima Zahra.
A ranar Litinin ɗin nan da ta gabata ne 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na da'irar Kano suka gabatar da zaman juyayin shahadar Sayyida Fatima Ma'asuma alaiha salam, kamar yadda wakilinmu Muhammad Sakafa ya bamu labari.
Zaman juyayin an fara shi ne da yammacin ranar Litinin a mahallin Husainiyya Dakata da ke birnin Kanon Dabo. Ittihadu Sha'ara'u ne suka gabatar da waken dukan ƙirji da aka fi sani da laɗama. Sannan Malam Sa'idu Birnin Kudu, wakilin 'yan uwa na garin Birnin Kudu, ya fara da jaje ga Manzon Allah da a'imma da kuma muminai kafin ya shiga jawabi game da wannan juyayi. Shi ma da yake nasa jawabin, wakilin 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Zakzaki na garin Kano, Sheikh Sunusi Abdulkadir, ya bayyana wannan kwanaki a matsayin kwanaki da bayin Allah na gargaru suke cike da baƙin ciki. Ya ce, sau da yawa idan aka zo batun wafatin Sayyida Fadima, amincin Allah ya tabbata a gare ta, akan taɓo ɓangarori uku ne kamar haka a taƙaice. Ɓangare na farko, wato Masa'ibul Zahara, ɓangare na biyu shahadarta, sai ɓangare na uku abin da ya biyo bayan shahadar tata. Ɓangare na farko, masa'ibu ɗinta, tun daga ainihin abin da ya same ta a Makka da na Madina, wato har zuwa lokacin da aka raunata ta wanda ya zamto sanadiyyar shahadarta. Ya ƙara da cewa Sayyida Fadima ta sha masifu iri-iri, illa iyaka mafi girman masifa da ta gani a rayuwarta shine na rashin lafiyar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan juyayi da aka gabatar an yi shi ne a ranaku uku a jere. Rana ta farko Litinin, sai rana ta biyu Talata, wanda aka yi katamar zaman a ranar Laraba ɗin da ta gabata. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV daga Kano a Najeriya.
Da wannan rahoton shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim ke cewa mu haɗu a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu. Bisalam.